الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Alhamdulillah, muna cikin wannan sura wadda aka fi sani da suratul qasasi, ma'ana sura wadda ke ba da kisoshin annabawa, musamman ma dai Annabi Musa da yadda aka samu abubuwa tsakanin shi da Fir'auna, har wannan har ta hada da Ƙaruna, da kuma irin yadda dai abubuwa suka faru baki ɗaya. Aka tsawaita kissai inda har gashi kissai tana gaya mana cewa har lokacin da shi aka haifi Annabi Musa. Sauran kissoshin suna tsayawa daga inda ko kiwo ko yana wajen wani wuri a mai aike. To amma ita wannan sai ta taso daga tun daga haihuwar shi Annabi Musa ɗin alaihi salam. A jiya mun karanta ayoyi biyu inda ake cewa an karanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyi masu bayani, kuma aka ce za a ga mai kisoshin Annabi Musa da Fir'auna, amma ga mumin, ga mutane masu imani. Shi Fir'auna mutum ne wanda ya ɗagawa, ɗagawar tasa ta wuce iyaka, don sauran masu kafirci suna kafirci su amma ba su dawa uluhiyya. Shi ko Fir'auna har da awa ya ce shi ne Allah, kuma duk wannan ba shi ne magana ba, cutarwa. Shi Allah bai so a cuta ma halittarsa ƙwarai da gaske. To Fir'auna bayan gashi yana da uluhiyya, kuma sai riƙa kama wasu ɓangarori da nuna ƙabilanci, mutane yan gari ɗaya, yan wuri ɗaya, amma annan saboda baƙi ne su bani Isra'ila, a asalin su zuwa su kai, sai riƙa nuna masa ƙabilanci yana cuta masu. Shi addini so yake a girma baƙo, addini bai so a cuta ma mutum saboda yana baƙo. Kuma ma baƙunta ma wanda aka yi iyayen shi da kakannin shi da kakannin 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 shi wuri a ce mai baƙo, ai kaga ba haka ba ne. An haka ne ko ina mutum yake ai shi baƙo ne kenan ko? Inda kaga dai da an tafi ɗaya hawa biyu uku huɗu sai kaga an ce mutum iyayen shi zuwa su kai ko? To amma sai ya dinga cizguna ma bani Isra'ila, yana girmama kabilar su su ne Kibdawa. Har ta kai dai da aka ce, inda muka je aka ce an ce za a yi fi jariri a gani a bani Isra'ila din, za a haifa masa wani jariri wanda a cikin bani Isra'ila din to zai zama dalilin tafiyar da mulkinsa. To dama dai shi Allah ya alƙawari, duk mutumin da ya ce zai cuci mutane to sai Allah ya saka masu, kuma wa'anda kake cuta sai Allah ya ɗaga su ya maida su wani abu, cikinsu ɗin sai an samu wanda mutum sai ya dawo ƙarƙashin shi. Haka al'ada Allah take, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Haka Allah ya faɗa lokacin da Allah ya aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai manya-manyan kafirai suka dinga cizguna ma ƙananan musulmi waɗanda suka yi imani. To musulmi suna wurin, suka zo wurin manzon Allah, abin ya isa, cutarwai ta isa. Sai suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi kishingide wajen ɗakin Ka'aba, suka ce mai wannan cuta da ake mana ya Rasula ta isa, ba a mana wani taimako, ba a kawo. Za manzon Allah ya gaya musu, ya ce sai haƙuri, nan gaba addinin nan zai tabbata, kuma duk wanda ke cuta masa za su zama su kauce sun bari, kuma za a samu natsuwa, kuma za a samu abubuwa Wanda ba a zato har mutum ya tashi. Kun ga ko da addinin za a yi sai an yi ɓoye-ɓoye, ya ce duk sai an ba ɓoye-ɓoye, sai mutum ya tashi daga nan har ya ta yi sana'a, har ya je gari kaza, ba ya tsoron kowa sai Allah. Kuma sai dai yana da dabbobi ya riƙa jin ko kura za ta tare shi bisa hanyar daji, amma dai saboda addini a kama ka a ce za a yi ma wani abu, ba za a yi wannan abun ba. To saboda haka kuma sai gashi abubuwa sun wakana wa'anda ba a zato. Sabon manzon Allah wanda ake raunanawa sun zama wani abu, kamar yadda muka yi bayani jiya. Sai gashi Abdullahi dan Umm Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, sai gashi shine bisa ƙirjin Abu Jahil yana ana shawarar da za a kashe shi. Saboda haka wannan ishara ce ga dukkan mutumin da Allah ya ba ta ɗaukaka, ko ta kuɗi, ko ta mulki, ko ta ilimi, to ya riƙa bi sannu. Kowa kake ganin zaka wulaƙanta, Allah shi ya san abin da za ya gobe. Ko ka ya wulaƙanta mutum, ko kai mai wani kaskasci, ko kai dan kana ganin ka samu wani abu kai mai wata ɗagawa, to Allah na iya juya abin wannan wanda baka zato din, ko wanda kake wulaƙanta, ko cikin sa ko zuri'arsa, Allah ya dago wani wanda kai ma zaka zama kalkashin shi. To saboda haka lamari na Allah bai da iyaka. Saboda haka ba a son cutarwa, ba a son ɗagawa, ba a son mutum dan ya gan shi ni'ima Allah ya bashi ita, shi ya ce zai riƙa rena mutane ko riƙa izgili. A Allah ba wani abin da za ka yi mai, yana iya ba kafiri ba wannan ni'imar da ya baka, yana iya ba musulmi wannan ni'imar da ya baka. Shi Allah ni'imar shi ba ta da idlaƙin cewa sai wani. Saboda ka in ka same ta, kada kai ɗagawa insha Allah. Saboda mutum in ya ɗagawa, to Allah na iya an shi abin ya ba wanda zai zama hannun shi mai kyakkyawa. Muna fatan a darasin da ake koyo cikin karatun shi Qur'ani ba haka na ake karanta shi ba kawai a gaya ma kisa Fir'auna ka je kai ta cewa Fir'auna yayi kaza, Fir'auna kai ma me ka ɗauka cikin darasin? Irin halin Fir'auna kar ka ɗauki ko ɗaya daga ciki. Irin halin Annabi Musa kai ƙoƙari kai koyi da shi, shine ake magana ƙwarai da gaske. Wa auhayna, ita wannan ayoyi da yake cewa da sun min tilka ayatul kitabi, tilka ayatul kitabi kitabul mubin natalu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu da'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina tad'ifu fil ardi wa naj'al lahum a'immatan wa naj'alahum al-warisin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana minhum ma kanu yahzarun. Wata kisa da ake bayarwa ba damuwa dan mun bayar da ita nan ko a gurguje ne ko kaɗan ne, saboda ina ganin keman masoya suka ji za su amfana da ita. Shine wannan ayoyin da aka karanta. Akwai lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake nan, shine shugaba duka baki ɗaya. Bayan manzon Allah ya intikali daga gidan duniya ya koma gidan rahama, sai ya bar halifofinsa guda huɗu wanda suka yi halifanci, irin sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. Daga Sayyidina Aliyu sai ɗansa Sayyidina Hassanu ya ɗan taɓa kaɗan, watanni ma suna cewa bai cika shekara ba. Amma saboda rigingimu da aka samu lokacin da shi Sayyidina Ali ya halifanci, daga kashe Sayyidina Usman, to sai aka riƙa zargin shi Sayyidina Ali yana tare cikin jama'a shi akwai wanda suka kashe Sayyidina Usman, bai hiddo su masa hukunci ba. Shi kuma ya kawo hujja da cewa to ai ba da za a yi ka tashi ka kama tsaye da hukunce hukunce sai in gwamnati ta zauna daidai. Ku wanda ke kalubalanta cewa a zo a kashe wa'ansu mutane, ku zo ku yi mubaya a matai tare da ku baki ɗaya, gwamnatin ta samu, sannan a zo a zartar da hukunce hukunce. Amma an kawo gwamnati wasu sun ware sun ce ba su yadda ba, to ai bai kamata kuma a zo a kama cewa kuma za a kamo su a kashe ba. Su kuma an kamo su aka kashe din, wasu suka ƙara wariya suka ce su ma ba su yadda ba, kaga sai ya kenan, kaga sai abu ya tabarbare. Ku dawo ku yi mubaya'a, sannan mu dawo a tsaye da gwamnati, a kama su a hukunta su, a yi masa shari'a, a tabbatar da hukunci ya kama su a hukunta su. Yanzu ma ba kashe kowa ba, kun ƙi yadda, to idan an kashe mutum ɗaya kuna ta rigima. To yanzu ma in muka kama suna da ƴan uwa aka kashe su, su ma ɗin wata rigima za ta sake tasowa. Sayyidina Ali ya biɗi su a yi maslaha, ba a yi maslaha ba, har ta kai dai an yi yaƙe-yaƙe. Bayan an yaƙe-yaƙe tsakanin da shugaban mu Sayyidina Muawiya da Sayyidina Aliyu, to shi har dai ta kai shi Hassanu dan Sayyidina Aliyu ya gaji wannan yaƙi. Bayan an mai halifanci, an mai mubaya'a, ya gaji babansa, sai aka zo za a ci gaba da wannan yaƙi. Da aka jera, Hassan ya ga irin mutanen da ke wajensa, Kuma ya diba ya ga irin mutanen da ke can ɓangaren shi Mu'awiya, sai ya ce shi ko yana ganin da ta zubar da jinin al'umman manzon Allah, in dai saboda mulki ne, shi zai haƙura ya ba ma shi Mu'awiya da a zauna, in dai za a zanna lafiya to za shi zai yi haka. To mutane suka ce ka yadda, wasu suka ba su nuna gamsuwa ba cikin mutanensa, wasu kuma suka nuna gamsuwa. Aka dai rinjaye wanda ba su yadda ba suka yadda. Aka zo aka yi maslaha, aka kafa kwamitin da za a yi yarjejeniya. Aka yi yarjejeniya da Mu'awiya cewa duk sadda Allah ya sa shi ya tafi, to halifanci zai kuma wajen Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Aka samu jin daɗi ƙwarai, mutane suka ji daɗi, aka yi maslaha, aka zauna lafiya. Wannan yaƙe-yaƙe da ake na kashe musulmi da ake yi aka bari. To shi ɓangaren Sayyidina Hassanu ana nan ana nan dai har Allah ya mai cikawa kafin Muawiya ɗin. To wannan abubuwa, sannan duk 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan su haɗi da sai da ala da 'yan gidan Sayyidina Ali da 'yan gidan Sayyidina Abbas da 'yan gidan wannan da alayen da ake faɗa, ala Aliyu, ala Aqilu, ala Jafaru, ala Abbas, duk suna haɗe ƙwarai. Duk tare ake ƙalubalantar wancan mulkin na Banu Umayya, an gane ko? Duk tare ake ƙalubalantar shi. Ana nan ana nan, yau da gobe, a dama can shi manzon Allah sallallahu alaihi wata rana shi Sayyidina Hassan ya taho, da ya zo sai zanna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ce ma manzon Allah na huɗu ba bisa mimbari, sai ya ce wannan ɗan nau da kuke gani, kun ga wannan ɗan nau wani shugaba ne. Ya ce wallahi insha Allah nan gaba sai Allah ya sa maslaha ta hanyar shi tsakanin wasu jama'a guda biyu masu girma daga jama'an musulmi. To sai ran nan wannan abu ya tabbata, aka samu wannan maslaha. Shi manzo Allah ya hango cewa dama shi Sayyidina Hasanu zai zama wata babban maslaha a cikin tsakanin al'umma musulmi. Kuma ya ce baina fi'ataini kasirataini min ko azimataini min almuslimina. To aka samu wannan maslaha. To bayan Sayyidina Hasanu Allah ya mai rasuwa, wannan mulki dai bai dawo hannun Ahlul Baiti ba. Suka yi ta yi wannan Banu Umayya, suka ɗauki lokaci suna yi, kuma duk lokacin ana cirguna masu wa'annan wa'anda suke ake ganin mulkin nan nasu ne ko. To sannan duk ana tare, ana nan yau da gobe sai mulki ya dawo hannun Banul Abbas. Jarabawa ta Allah, inda son samu ne mutane sun san ya dawo gidan Ala Aliyu, ka gane ko? Sai abin ya taho wajen Ala Abbas, an gane ko? Ai dai an rage ko? Yawwa. To su mutane dai har yanzu gurin su bai cika ba. Su dai abin da suke so yan gidan Sayyidina Ali su dawo, jikokin Fadima su dan su suke da mulkin nan. To wannan abu ya zama an samu yan matsala, kuma su kuma mutane suna tare da wannan ɓangare na ɓangaren Sayyidina Aliyu ko? Eh, to su kuma ana kaga ba ƙyale za su yi ba. Amma Abdullahi dan Abbas ya ba da haɗin kai sosai da shi da 'ya'yan shi. Duk inda ka san ana ba ɗan uwa haɗin kai, ni ban taɓa ganin ɗan uwan da ya ba ɗan uwan shi haɗin kai ba kamar yadda Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ba Sayyidina Aliyu haɗin kai wajen duk abin da aka yi ƙwarai da gaske. To wannan 'ya'ya nasa suka samu mulki, da suka samu mulki kuma sai aka samu rashin jituwa. Mutane dai har ila yau burin su a ga 'ya'yan gidan Sayyidina Ali, ma'ana 'ya'yan Fadima, suke mulki, ka gane ko? Kai har dai suka kagara. Wata rana suka kama wani mutum, wani daga ciki nan Madina, suka yi mai baya, suka ce a fara tun daga nan. To shi kuma sarki Mansur ya labari, Mansur shi jikan Sayyidina Abdullahi dan Abbas ne, in an tahi an tahi suna daga cikin Banal Abbas. Sai ya ji labari, sai ya aiko da takarda, wannan mutane da suka naɗa wannan gwamna ba da izininsa ba a Madina su yi ƙoƙari su janye. Ya aiko ma shi gwamnan da aka naɗa. Wasu na cewa, ba na ce haka ba ne, ana cewa Muhammadu Nafsu Zakiya shine aka yi ma wannan mubaya. To sai ya rubuto aya: innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqada aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya ko wa lahum fil akhirati azabun azim. Ina fatan haka aya take. To sai ya rubuto wannan aya, kawai abin da ya rubuto kenan. To sai suka da ya karanta shi wanda aka mubaya, sai kuma ba shi aka fara ba, ai shi kan shi Abdullahi dan Zubair ai ya kawo gwamnati a Makka ko ya yi mulki a Makka, bai gamsu da waccan gwamnati da ake yi ba, ya kafa tashi Makka, kuma har ya gama aka samu abin da aka samu. Ko da ke shi ma daga baya an samu yan matsalolin da har ta ja an kashe shi ko. To sai shi wannan bawan Allah, wannan ayoyin, an gane ko, shi wannan gwamnan sai ya rubuta wannan aya. Shi kuma tunda ya rubuta mai ayar Qur'ani, sai ya rubuta: Bismillahir rahmanir rahim, dasim tilka ayatul kitabil mubin natalu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun.
Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shiya'an yustad'ifu da'ifatin minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidina. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisun wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzaruna. Shi ya rubuta mai ma da za alladhina yaharubuna Allah wa rasulahu, shi kuma sai mai da ansa da wannan ayoyi. An gane ko? To da aka maido sai ya ce abin ashe ba na wasa ba ne. Sai tashi fa, ka san mutum na mulki kuma shi ke bisa a ce kuma za a samu wani ya ja da shi, to sai aka samu matsaloli. An gane ko? A aka dinga farautan su waɗannan. Kaga wani gida ɗaya ne ko? Da yake mulki shi da ba ruwan shi, in dai kana bisa mulki kowa kana iya gamawa da shi. Sai dinga farauta wa'annan mutanen yan gidan da yake jarabawa ce ta Allah ko? Kaga wa'ancan an ce wasu ne a janabiye, ai kaga wa'annan yan gida ne. To sai aka samu matsaloli ƙwarai da gaske har ta kai. To da yake duk ina so in yi wani bayani ne, duk da labarin ba daɗi gare ba, to amma na da daɗi a yi shi don ka a ji shi wani wuri wanda ba haka yake ba. To sai ya suka taso, aka dinga farautar su. Bayan an dinga farautar su, ana yi masa abin da bai da daɗi, sai suka riƙa ɓoye kansu. An gane ko? Suka ga ba maslaha illa su baro gabas su taho yamma. An gane ko? Ashe dalilin albarkacin mu same su ne nan yamma, shi yasa aka matsa musu wannan. Yanzu in matarka dalilin ta wasu yaya wani wuri, sai wani hada da matsala ta same ku, sai ka rabu da ita ka sake ta ba daɗi, amma sai ta tafi wani gida ta sai ce ka ga rabo da rabo mai kashewa, ai gwanda rabo mai rabawa. Haka mata ke cewa ko? Da a ce mai gida mutuwa ya gwanda a ce rabuwa aka yi aka ce. To wannan ashe matsalar da aka yi masu dan a samu irin su Sidi Abdulkadir Jelani, irin su Maulana Shehu Tijjani nan yamma, shi yasa ka gane ko? Aka to da aka matsa masu ƙwarai, sai aka samu shi dan Muhammadu Nasu Zaki, ana ce da shi Ahmad, wanda in an lissafa shi ne kakan Shehu Tijjani na bakwai ko na 17, na bakwai ne. An gane ko? Da Musa na Jaun suka taso daga can ƙasashen yamma suka taho Misira. Shi Muhammadu dan Ahmad, dan Ahmad dan Muhammad ya zauna a Misira. Shi daga nan yan uwanshi suka dawo Algeria, su ne kakannin Shehu Tijjani. Shi kuma ya zauna a Bagada da wannan, shi ne kakanninsa suka haifi Sidi Abdulkadir Jelani. To ka ji dalilin da yasa muka samu wannan zuriye mai albarka ta zo nan yamma gare mu. Shi yanzu da bai wannan tashin hankali da wannan hada dan mu samu, ai kaga ba same su ba ko? Sai suka zo suka zauna nan wurin, aka samu wannan alkhairi, aka samu wannan albarka. To wannan shike dalilin aka samu zuriyar manzon Allah sa sama tawo yamma, da tawo yamma har mu muka samu albarkacin su. Ga sanan yanzu muna da su, zaka ga auratayya ta sa ana samun Hausawa ma sai kaga an ci jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ko. To saboda haka karatun yana da yawa, amma a taƙaice kenan wannan shike dalilin muka samu wannan bayan Allah suka dawo nan wurin mu, a ko da ba ko saboda sirrin wa'annan manyan waliyan guda biyu, wanda ya zanna Bagadada da wanda ya zanna ƙasan Algeria, ya dawo har ya zauna a Morocco, har ya zauna Fas. To ai kaga a samu wannan alheri ko? Eh, saboda ko me ya faru aka samu wannan alherin, ai alheri ne wannan abu. Su ma bayan su ba ne, duk Allah shi ke shirya abu. An ce idza arada Allahu amran hayya lahu asbab. In Allah tashi yin al'amari sai shirya mai dalili. To wannan dalilin dan a samu wannan albarka, a samu wannan alheri, ita ma yamma annabawa sun cika ta da yawa. Duk wani annabi da zaka ji an ce, sai ka ji an ce gabas yake, gabas ta tsakiya yake. To mu ma sai Allah ya kawo dalilin da aka samu jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi yawa a nan, aka samu babban kudubi wanda ba kudubin da ya kai shi hatamul auliya ya zama a yamma. To muna godiya ga Allah saboda haka muka samu wannan ƙwarai da gaske. Kuma wannan sarauta da ba su samu ba su wannan gida, dama wani na ce ma sai da ko da ke kan shiga wannan babin, sai Allah ya musanya musu da sarauta ta baɗe. An gane ko? Ita waccan duk sun gama baki ɗaya, amma yanzu duk inda zaka ga wani addini na motsi, to da 'yan gidan Sayyidina Ali yake motsawa. An gane ko? Yanzu kaga ko da su Sidi Abdulkadir, su Sidi Sai Ahmad Tijjani, su Ahmad Badawi, su Ahmad Rufa'i, su ga sunan dai, ka gane ko? To irin wannan da shi suke motsawa. Inda muka gode ma Allah kuma godiya kuma ta ƙara godiya, mu ba su umarce mu ba cewa mai ta zagin waɗanda suka tado su ɗin suka maido su nan gurin. An gane ko? Mu dai kawai sun koya mana su fari mu kula da kanmu, mu salati ga annabi, mu la ilaha illallah. Ba zan na za ka ɓata lokacin ka ba kai ta zagin abin da ba da kai kasa aka yi shi ba, ba dalili da aka yi shi ba. Duk in ka diba tarihin shi Tijjani radiyallahu anhu duka baki ɗaya, duk kabɗin shi ba inda za ka ji yana Cewa a tashi ko wata rana a zo a zagi an su mutane wanda suka mashi wani abu. To saboda haka shi yasa ba a koya mana ba. Shi yasa mun ga in mun ji wata rana an ware ana wasu maganganu kan wa'anda suka yi masa wasu abubuwa, to mu tun da su wasu ce mu yi ba mu wa mu, kuma su ne jagororin mu da su muke koyi ƙwarai da gaske. Saboda haka muna fatan a san dalilin da yasa kar zaka ji wasu makiya ko masu inkari da an ce wannan jika annabi ne, in ma bai ci rashin lissafi, me kawo jika annabi nan wajen? Ah, jika annabi kai me kawo ka nan kai jika Annabi Adamu? Ka gane ku? Ai shi ma Annabi Adamu ba nan yake ba ko? Kai ba kawo ka? Yau da gobe ce da auratayya ko suka sa aka zo ko? Saboda haka shi ke dalili. Muna fatan Allah taimake mu da ƙara ƙaunar su da kuma son su da kame bakin mu sai da alheri akan su duka baki ɗaya. Muna fatan alheri ƙwarai da muje. Inna wa awhayna, Allah ya ce mun wo aike ila ummi Musa, ya zuwa ummi Musa, wahayi ilhami, aike ne na ilhama. Wani ya ce a'a, ba aike ba ne ilhama, mala'ika ya zo ya gaya mata yadda Maryam, Allah ya zo, mala'ika ya ce mata ya Maryam inna Allah hasdafeki wa daharaki wasdafeki ala nisa'il alamina. Ita ma haka mala'ika ya zo, ka gane ku? Qalat ni a'udhu birrahmani in kunta taqiya, qala inna ma ana rasul rabbiki liyahaba laki gulaman zakiya. Suka tattauna da mala'ika, qala tani yakuna li waladun wala yusri wala maku bagiya. To qala kazalika rabbi, gashi nan dai har Allah ya gaya mata, mala'ika zo ga mata. Ita ma an ce wasu ka ce cikin bacci ne aka zo aka gaya mata, wasu ka ce a'a mala'ikan ya zo ya gaya mata, wasu suka ce a wahai ilhamin ne, cikin ranta ta ji bari ta yi wannan abu. Shine Allah ke cewa auhaina, mun wa'aike la ummu Musa, ya zuwa mahaifiyar Annabi Musa, wa huwa al-mauludul mazkur, shine jaririn da aka haifa, walam yashur bi wiladatihi ghayra ukhtihi, ba wanda ya ji labari ya samu labarin haihuwarsa sai uwarsa. A nardi'ihi, muka ce ma mahaifiyar Annabi Musa ta ba shi nono. Fa iza khifti alaihi, in kina jin tsoron kuma wani abu zai faru gare shi, tun daga shi ana ta neman jarirai za a yanka, fa alqihi fil yammi, to ki jefa shi cikin kogi, jefa cikin ruwa, cikin korama. Ah, in kina jin tsoron za a kashe shi, to saka shi ruwa. To in aka saka shi ruwa sai a yaya kenan, zai rayu. Kai ga wani bayani kuma wannan dogo ko? In kina jin tsoro, ita kawai da saka shi cikin ruwan, to duk abin da zai faru sai ya faru. To abinka na uwa da ɗa, ita sai da ta faɗi to a saka ruwa bari ta gani dai, ta samo akwati ma, akwatin ta kawo fenti ta shawa duk inda wata ƙofa take ta daɗe, ta kawo wani abu ta shi kawai. Shi Allah ya fa idza hifti alaihi fa alqihi fil yami, in kina jin tsoron wani abu za mai saka shi ruwa, ka gane ko? To kaga saka shi ruwan nan, to sai gashi ƙarshen Annabi Musa ma a ruwan shi da aka tura shi kawai aka ce ya nufi wajen ruwa, ƙarshen shi ruwan, cikin ruwan maƙiyin nashi cikin ruwan inda aka tsinto shi, to abin da aka tsinto shi ciki shine dalilin halaka shi din. Kuma shi ruwan cikin shi zai shiga ya tsira, yadda ya shiga cikin shi yana jariri ya tsira ba abin da ya same shi, to kuma haka can ma in lokacin tsira shi ta zai halaka, zai tsiratar da bani Isra'ila, halakar da Fir'auna, ta ruwan za a samu tsire. Eh, to ashe dai zai a shiga cikin ruwan kenan. Shi Annabi Musa matsalolin shi an yi su cikin ruwa, ya shiga ruwa yana jariri, ya shiga ruwa yana lokacin za a halaka Fir'auna, sun shiga ruwa shi da Halliru ko hamma fandalaka hatta idza ba bi safinati ko haraka haqala harakata halitu gurka ahlaha laqad ta shay'an imrahu. To saboda haka shi dai akwai mu'amala kuma ai fa da abadan min ibadina atina wajen ruwa, shi ma sama wajen ruwa sama hallirin ai ko ƙwarai da gaske. Anardihi aka ce ki bashi nono, fa idza hibti alaihi fa alqihi fil yammi. Sai Allah ya ce mata wala ta hafi, kada ki ji tsoro, wala ta hazani, kada ki bakin ciki. Wai dan an ce ki sa shi ruwa, kada ki ji tsoron cewa zai nice cikin ruwan nan. Wala ta hazani, kada ki ji bakin ciki li firaqihi, dan rabuwa da wannan yara. Inna radduhu ilayki, Allah ya ce mu za mu maido shi wurinki, wa ja'iluhu, za mu sanya shi minal mursalina, daga manzannin Allah. Kai, wannan bishara ta isa a ce za ki hida. Kuma dama ita ƴar gidan manzannin Allah ce, ta san daraja annabta, jika annabi Yaquba ce. Wannan Lawi dan Yaquba shi ne ya haife ta, wannan wanda suka taho da Annabi Yusuf nan aka yi abubuwan da aka yi, aka yi abin da aka yi. Ita ma jika annabi Yaquba ce, ita mahaifiyar ta Annabi Musa din.
To kuma sai gashi an mata bishara, an ce ɗanta ma darajar nan ta kakanninta, irin wadda kakanninta suka samu, ita ma ɗanta zai samu. Ai kaga za ta ji daɗi ƙwarai da gaske. Eh, wala ta hafi wala ta hazani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalina. Fa arba'atuhu, sai ta ba Annabi Musa nono.
3 أشهر.
Ta ba shi nono wata 3.
لا يبكي.
Baya kuka, saboda in gari na kuka ai to nan silili ya samu, da an ji kuka gidan ai matsala ta samu ko? To sai Allah ya hana shi kuka.
وخافت عليه.
Amma sai ta ji tsoro gare shi, kullum tana da ɗarniya.
فوضعته في تابوت.
Sai ta sa shi cikin akwati.
مطلي بالقال.
An shahe shi da fenti, shi akwatin kamar kwalta. Ka san kwalta tana maganin ruwa, ko su ƴan ƙohoki akwai saboda ƙwarinta, to sai hana ruwa ya shigo.
من داخل ممهد له فيه.
Daga ciki kuma an shinhiɗa shinhiɗa cikin shi mai taushi.
وأغلقته.
Ta sa ta kulle shi.
وأدخله في بحر النيل.
Ta jefa shi cikin ƙoramar Nil.
ليلا.
Cikin dare, sai da dare sai ta ɗauki wannan ta sa yaron ciki, sai ta sa shi, kuma Allah ya ce mata za a maido mata. To wannan akwai bayani dogo da sai mu karanta shi mu ji, da yake cewa Ummi Musa, wa auhayna ila ummi Musa. Wa ismuha, sunanta Yuhanizu, Yuhanizu kamar mu ɗin nan da muke ce ma Yahanazu, to shine yu asalinsa sunan shi Yuhanizu, wasu ma na cewa Yuhanitu bidali, ba da ba da, wasu kuma na cewa ya shine Hausa ke cewa Yahanazu. Daga nan kuma sai aka mata shi daga Yahanazu aka koma ya ha kawai. Shi ba Haushe bai san wahala wajen magana ko? Kafin a ce Yuhanizu, to sai aka tashi aka koma Yahanazu, daga Yahanazu sai aka koma Yaha. To dai ita dai sunan da mahaifiya Annabi Musa ne radiyallahu alaihi salam.
بضم الياء.
Da yi ma ya rufa
وكسر النون.
Da yi mai nunin kisra.
وبالزال المعجمة.
Kuma da zal wanda yake mai ɗigo.
وقيل.
Wani ya ce a'a, ba haka sunanta ba.
لوخا.
Sunanta Luha.
بنت هاند.
Ɗan Hanidu.
بن لاوي.
Ɗan Lawi.
بن يعقوب.
Ɗan Yaquba.
وقد اشتملت هذه الآية.
Wannan aya da aka yi magana ta tattara
على أمرين.
A bisa al'amurra guda biyu, ala amraini, a bisa horo guda biyu.
وهما أرضئيه.
Da aka ce ardi'ihi, ki bashi nono, wa auhayna ila ummi sai anardi'ihi, kaga ki bashi nono, kaga horo ne.
وألقيه.
Kuma fa idza hibta alaihi fa alqihi, shi ma horo ne, shi ma umarni ne.
ونهيين.
Kuma ta tara na hani guda biyu ita ayar.
وهما لا تخافي.
Muka ce wala ta hafi, kada ki ji tsoro, to an hana ta ne.
ولا تحزني.
Kada ki damu, shi ma hani ne.
وخبرين.
Ta tattara labaru guda biyu wa bushara.
وبشارتين.
Ta tattara bushara guda biyu. Wannan ana nuna ma mutum hikima Alqur'ani. Shi Alqur'ani da yake Larabawa masu fasaha ne, masu hikima ne, to sai zo da hikima da fasaha. Wani kawai jiye an karanta fasda abe ma tumar, to kawai sai faɗi ya sujada. Shi bai da manzon Allah ba, amma saboda hikima, ya san hikima, fasda abe ma tumar, wannan kawai hikimar da ya ji sai ya ji hankalin shi ya tashi. Ba ha musulunci zai ba, a saboda balaga Qur'ani da hikimarsa kawai sai ya fara ma ya sujada saboda wannan magana da ya ji. To shi Qur'ani irin fasahar da ke cikin shi da kaga ga horo guda biyu, ga hani guda biyu, ga bushara guda biyu, ga sunan ne abubuwa tara. Wata yarinya budurwa ta yi waƙa gaban wani, sai ya ce kai, amma na yarinya kin cika fasaha. Sai ta ce ai ba fasaha da ta kai kamar wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza hibti alaihi fa alqihi fil yammi wala tahafi wala tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalina. Yace wannan hikima ai ta isa, in ba Allah ba zai jera wannan abubuwa haka ƙwarai da gaske. Ta ce ai ba wata hikima da ta wuce wannan aya guda wadda tattara abubuwa guda haka guda wajen guda nawa.
وهما إنا رادوه إليك.
Da muka ce inna, da Allah ya ce in za mu maido shi wurin ki.
وجاعلوه من المرسلين.
Za mu sanya shi daga manzanni. Wannan shine habarai ne, labarai ne guda biyu, wa bisharai ne kuma da bishara guda biyu. Da yake cewa wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza hibti alaihi fa alqihi fil yam inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalina. Da yake cewa wa hasiluhu, To yadda magana take, amma magana tana da tsawo, sai ai haƙuri mu karanta tun da dai akwai fa'idi a cikin ta ko? Shehu ya kawo ta amma ya mata kwaskwarima, ita ce sosai ba wani abu, amma sai dai mata talhisi, ya mata gyare-gyare, wasu abubuwan ba haka ya faɗe su ba, saboda dai a samu a gyara mana abubuwa ciki. Wa hasiluhu, yadda lamarin yake.
أن أم موسى.
Ummu Musa.
لما تقاربت ولادتها.
Ita ce Yuhanis ɗin nan, yayin da haihuwarta ta gabato.
وكانت قابلة من القوابل.
Allati wakkalahunna fir'auna bihabala hubala ko?
بهبالة بني إسرائيل.
Yayin da haihuwarta ta taho, dama ita unguwar zomar da aka haɗa ta da ita wadda za ta riƙa duba ta, wadda fir'auna ya wakilta da masu ciki na bani Isra'ila, musafiyata abukiya ce, ma'amu abiya ce Ga ummi Musa.
لأم موسى. ومصاحبة لها.
Kuma akwai abuta tsakaninsu.
فلما ضربها الطلق.
Yayin da haihuwa naƙuda ta zo mata.
أرسلت إليها.
Sai ita mahaifiyar Annabi Musa ɗin sai ta aika ta ce a gaya ma unguwar zoma mai unguwar zominci, a ce mata ga ta haihuwa ta ɗan jin alamar motsin haihuwa.
فقالت.
Sai ta ce,
قد نزل بي ما نزل.
Abin da ya sabka da ni ya sabka gare ni.
فليسعفيني.
Ubbaki, ubbaki ko? Iya yawma, yau fa abutta ta yi amfani yau. Yau musahabar da ke cake ta wuce, to abutan mu yau fa zan ga rana abutta.
فعالجتها.
Dama tun da an ga alama cikin za a fara bibiya. Kullum ana kama ta ziyara, ana ganin me abubuwa ke ta faruwa. Kwarai da gaske, kullum sai an leko. To ita kuma da ta ga haihuwar ta bazo ta alamar naƙuda, sai ta ma aika ta kira ta. Ka gane ku? Eh.
فلما أن وقع موسى بالأرض.
Yayin da Annabi Musa ya sabko ƙasa, ma'ana ta haife shi, hala hanur, sai wani haske ta dama ita unguwar mai hankali.
بين عيني موسى.
Tsakanin idanun Musa sai ta ga wani haske mai ƙarfi.
فارتعش كل مفصل فيها.
Sai dukkan wata gaba da ke cikin jikinta ta yi makyarkyata, ta yi karkarwa.
ودخله موسى قلبها.
San Annabi Musa ya shiga cikin zuciyarta.
ثم قالت القابلة.
Sai unguwar zoman nan ta ce ma mahaifiyar Annabi Musa, Ya ke abiyata.
يا هذه. ما جئت إليك.
Ina da auta ne, wallahi ban zo wurinki ba sadda kika kira ni, wannan kiran da kika mani ban zo ba.
إلا ومرادي قتل مولودك.
Ba wata abuta, ni sadda na taho kawai na taho ne da niyyar duk wannan abuta da an haifi yaron magana ta tashi, abuta ta kare daga nan, kashe ɗan kawai zani.
ولكن.
Yanzu duk yadda kuke abuta da jami'in tsaro, aka DPO ka ce ka rasa ƙare kaza, eh, zai ce da Allah aikin mu ne. Ya kai yanzu ba abokin mu ba ne ba kai mu ce da Allah sai kai haƙuri, mu aikin mu haka yake. Ka gane ku? Duk da ba ka take sai aikin sa haka yake, dole sai ya kamo ka. Ƙwarai da gaske.
ولكن.
Amma dai
وجدت في ابنك هذا حبا.
Yana sabkowa sai na ta irin soyayya ta shigo cikin ɗan nan naki.
ما وجدت حب شيء مثل حبه.
Ban taɓa samun wata soyayya ba kamar ɗan nan naki. Yana zuwa ina hangen shi sai na ji wani san shi ya kama ni, amma ba san ke sa na ƙyale shi ba, shi yaron ne na ji san shi. Dama Allah haka ya ce, wa alqaitu alayka muhabbatan minni, na jefa ma wata soyayya tawo. Shi Annabi Musa da ka gan shi sai ka ji kana san shi.
فحفظي ابنك.
Ki kiyaye ɗan nan naki.
فلما خرجت القابلة
Yayin da unguwar mata hita daga wajenta,
أبصرها بعض العيون.
Wasu daga cikin 'yan rahoto, kamar yadda muka yi bayani jiya, cikin masu duba unguwar sai ya gani, ya ga ita unguwar mai ta fito daga gidan.
فجاءوا على بابها.
Sai suka taho su sufa baya zaɗin, suka zo su duba ƙofar gidan da aka yi Annabi Musa.
ليدخلوا على أم موسى.
Dan su shiga wajen mahaifiyar Annabi Musa.
فقالت أخته يا أماه.
Sai ya uwa Annabi Musa wadda ake ce ma Kulsumu sai take cewa, ya mahaifiyanmu.
هذا الحرس.
Ga hurrasu nan masu tsaro, ga sanan sun zo ƙofa.
فلفت موسى بخرقته.
Sai ta lulluɓe Annabi Musa cikin tsumma, cikin zani.
وألقته في التنور.
Ta sanya shi cikin tanderu, shine murhu.
وهو مسجور.
Shi ko yana cike da wuta, an sa garo shi gashi cikin garo sai ta sa shi.
Wa ɗasha aqaluha.
نعم.
Hankalinta ya tashi, falamta aqil ma tasna'u, bata san abin da za ta aikata ba, kawai sai ta ɗauki shi ta jefa ciki.
قال.
Sai ya ce, Sai suka shiga.
فدخلوا. فإذا التنور مسجور.
Sai suka ga tanderun nan yana cin wuta.
ورأوا أم موسى.
Suka ga mahaifiyar Annabi Musa.
ولم يتغير لها لون.
Launin ta bai jirkita ba, ba alaman ma mai jego ce.
ولم يظهر لها لبن.
Kuma ga alaman ta ba nono, wanda za a ga alamar cewa mai jego, za a ga alamar ta nonon ta ya gudana.
فقالوا.
Sai suka ce,
ما أدخل عليك القابلة؟
To me ya kai cikin unguzomominmu masu yi mama aiki muka ga wata ta shigo ciki, ta shigo nan cikinki, me ta zo yi?
فقالت.
Sai ta ce,
هي مسافية لي.
Ta ce abiya ta ce.
فدخلت عليها زائرة.
Sai ta zo ta kama ni ziyara.
فخرجوا.
Su sun diba duk wani bincike da aka yi, duk wani akwati da wani abu sai da aka bincike shi, aka ga dai ba a ga komai ba, kuma aka caje ta ita ba a ga alamar haihuwa ba. Sannan aka ce to me ya kawo ta? Ta ce dama abiya ta ce, zuwa ce ta kama ziyara.
فخرجوا من عندها.
Sai suka fita daga wajenta.
فرجع لها عقلها.
Sai da suka fita sannan hankalinta ya dawo.
فقالت لأخت موسى.
Sai ta ce mai yawa Annabi Musa, fa aina sabi, wai ina ma na sa yaron?
فقالت لا أدري.
Ta ce ni ma ban san inda kika je, ina kika jefa shi ne, ban sani ba.
فسمعت بكاء الصبي من التنور.
Sai ta ji alamun motsin yaron, ta ji alamun kukan yaron cikin tanderu, shine abin gasa biredi ko abin gasa waina.
فانطلقت إليه.
Sai ta tafi wurin shi, wa qad ja'ala Allahu alaihi an-nar barada, Allah ya sanya mai wannan wuta ta zama sanyi gare shi, wa salaman da aminci. Dama Annabi Ibrahim ma haka aka yi, kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
نعم.
Fa hata malad, sai ta ɗauko shi.
ثم إن أم موسى.
Sannan ita mahaifiyar Annabi Musa.
لما رأت الإلحاح
Fir'auna fi dalabil wulidani, saboda ta ga irin nacewa Fir'auna wurin neman yaron nan. Wannan sun daidaita da unguwar zoma, an ƙyale an yi komi, kuma ta ga dai hana biye da ita, an shigo har gida ana bincikenta, sai ta ce abin nan fa ba na yi ba ne, sai an sake dubara.
خافت على ابنها.
Sai ta ji tsoro a bisa ɗanta.
وقذف الله في نفسها.
Sai Allah ya sa mata a cikin ranta.
أن تتخذ تابوتا.
Ta samu wani akwati, sun mata ƙazifu
تقذف التابوت في النيل.
Ta sa wannan yaro, sannan ta sa kuma akwatin cikin ƙoraman Nil. Shi kuma dama Fir'auna saboda isa, ƙoraman Nil tana daga ƙoramu na duniya, dama har kirari yake. Amana wa ya kawai me yake cewa, wa hadhihi lanharu tajri min tahti afala tubsiruna, wai har ga ƙorama tana gudana ƙarƙashi na. Amana khairun min hadha alladhi huwa muhin wala yakadu yabin falala ulqiya alaihi asawiratin min zahabin aw jaa ma'ahu al malaikatu muqtarini. Wai shi da har ƙoraman Nil ma gidan shi take shigowa, yana alfahari da wannan. To an jawo ta, an jawo gwalalan ƙoraman Nil ta taho har gidan shi, Fir'auna tana shigowa gidan shi. Sai wanda yake so sai ba. To saboda haka babban abin alfahari ne. To da aka jawo ta, ashe kila ma abin da ya sa jawo ta saboda Allah kawo Annabi Musa a ciki. Ka san shi Allah sai ka taimaka aiki baka sani ba. Ƙwarai da gaske. Sai sa ka aiki kana ta yi, kai kana jin saboda kanka kake shi, ko akwai abin da hikimar da yasa kake yi ko. Yanzu wa'annan da suke wannan aikin suka koro iyayen su Shehu Tijjani suka taho nan, ai kaga wani aiki suke ma Allah ko mu dan mu samu wannan alherin Allah ya sa suka yi wannan aiki. Da ba wannan aikin ba kaga ba su taso ba. Misalin dai da na ba da, sai ka ga mace ana ta saɓani da ita, ana ta faɗa, amma faɗan wani alheri zai jaza. To wasu abubuwa duk haka Allah ke shirya su, sai a ba na ɓacin rai, amma kuma ƙarƙashin shi alheri ke akwai ciki. Ƙwarai da gaske. To mu je.
فانطلقت إلى رجل نجار من قوم فرعون.
To tunda ta ce ranta ya bata ta sa cikin akwati, ita ba kahinta bace bare ta yi akwati. Sai ta tafi wajen wani mutum mai yin akwatuttuka, kahinta mai yin akwatuttuka, ta ce dalla ina so a yi mani akwati.
من قوم فرعون.
Shi kuma yana cikin mutanen Fir'auna.
فاشترت منه تابوتا.
Ta je ta sawo, ta sai ɗan akwati ɗan ƙarami wurin shi.
فقال النجار.
Sai masa saƙen nan shine kahintan ya ce mata,
ما تصنعين بهذا التابوت؟
Me za ki da wannan ɗan akwati ɗan ƙarami? Shi dai ba sa kaya za a yi ciki ba. Ko?
فقالت.
Sai kuma ita ta yi ƙarya, sai ta ce li Ibnu, wani ɗa ne gare ni, a khaba'uhu, zan ɓoye shi fitabu cikin wannan akwatin.
Ita bata san alaka shi da mutanen Fir'auna ba.
وكرهت الكذب.
Ta ƙin ƙarya.
ولم تقل أخشى عليه كيد فرعون.
Amma bata ce ina jin tsoron makircin Fir'auna ba shi yasa zan sa shi ciki. A'a, zan dai sa shi cikin akwati. To ai kaga za ta sa shi ta riƙa kullewa kenan. In masu gadi sun zo sai ta sa ɗan akwatinta ta kulle ɗanta. Shi abin da ya zata kenan.
فلما اشترت التابوت.
Yayin da ta sai akwatin, Ta ɗauki akwati, Ta tafi da akwati.
وحملته. وانطلقت به. انطلق النجار إلى السباحين.
To shi kuma kwarmato ya tashi. Inda yan rediyo suna cewa kwarmato. Sai kwarmato ya tashi zai tafi ya je kwarmata ma Fir'auna ya samu shiga, ai ga wata mata ta zo ta sai akwati ta ce yaro za ta sa. Sai ya tafi wurin masu yanka.
ليخبرهم بأمر أم موسى.
Dan ya ba wannan ma'aikata, ya ce inda ma'aikatan masu yankan suke, dama hedikwata aka yi musu ministry ta kawai, aka ware ma'aikata guda wadda ke yanka jarirai. To sai ta yi wannan ministry din ta aikan yankan jarirai, sai ta kai rahoto. Ga wata mata ta zo za ta sa jariri, ku kun yi sakaci ma da aikin ku, har an haihu har ma za a sa jariri cikin akwati, ko aikin me kuke yi?
فلما هم بالكلام.
Yayin da ya je wurin ma'aikatan ya tashi zai yi magana kenan.
أمسك الله لسانه.
Sai Allah ya kulle mai halshi.
فلم ينطق الكلام.
Bai samu ikon hurici da magana ba.
وجعل يشير بيده.
Sai ya zama yana nuni, yana faranta masa, yana masa bebanci, yana masa da hannun shi.
فلم يدر الأمناء ما يقول.
Su wannan aminan Fir'auna ba su gane abin da yake, kawai sai nuna nuna yake, yana nuna jariri ne fa, gashi nan an zo an sai akwati, su kuma su gane ba.
فأعياهم أمره.
Sai lamarinsa ya gajiyar da su.
قال كبيرهم.
Sai babban su ya ce, Ya ce kai wannan mahaukaci ne, ko bugai.
اضربوه. فضربوه.
Sai suka buge shi.
وأخرجوه.
Aka hitar da shi daga wannan ministry, aka hitar da shi ga ma'aikatai.
فلما انتهى النجار إلى موضعه.
Yayin da shi kafinta ya koma inda yake aiki ne,
رد الله عليه لسانه.
Sai ya ji harshen shi kawai ya dawo, sai ya ji magana ta dawo.
فتكلم.
Sai ya ji yana magana.
فانطلق أيضا يريد الأمناء.
A sai ya ce harshe ya dawo, bari in koma, in ko shi kila akwai abin da ake badawa.
فأتاهم ليخبرهم.
Sai ya je dan ya ba su labari.
فأخذ لسانه.
Sai harshen shi ya kame, bai ƙara magana ba.
وبصره.
Ai wannan ma sai aka ƙara mai hadda gani.
فلم ينطق الكلام.
Bai samu kawai yana zuwa sai ya makance, sai ta kama taka su.
ولم يبصر.
Ga ba magana kuma gashi yana tattaka su, bai gan su ba kuma ba iya magana.
فضربوه.
Sai suka kama bugun shi, aka koro shi, aka ce Suka fiddo shi.
وأخرجوه. فبقي حيرانا.
Shi Maulana Mushil Islam shi ce kai tsaye wajen Fir'auna ya nufa. Wannan waƙi ba da ma'aikata ya shi ba, a kai tsaye wajen mai gidan ya nufa. Wannan mu'amala duk da Fir'auna ya yi sa. Fir'auna ya sa aka hiddo shi, aka bashi kashi, aka hiddo shi. Sai ya zo wurin su.
فبقي حيرانا.
Ya zan ya ɗimauce.
فجعل الله عليه.
Ni faja Allahu alaihi mi.
أن رد لسانه.
Sai Allah ya maido mai halshen shi.
وبصره.
Sai Allah ya maido mai ganin sa. Faja'ala lillahi alaihi, sai ya sanya alƙawali ga Allah wurin shi, in radda lisana, in Allah ya maido mai halshen shi, Ya maido mai ganin sa,
وبصره. ألا يدل عليه.
Bai ƙara wannan cewa zai je ce ga jaririn nan.
وأن يكون معه.
Kuma ya ɗauki alƙawari ga Allah ce wannan ma jaririn in shi dai ne kuma zai taimaka mashi.
ويأخذه حيث ما كان.
Kuma zai tsare shi duk inda yake.
وعرف الله منه الصدق.
Sai gashi har ya samu sura cikin Alƙur'ani, shine suratul mu'min fa. Wa qala lil mu'minin min ali fir'auna ko yakatumu imanahu ko ataqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum man yaku kaziban fa alayhi kazibuhu wa yaku sadiqan yusikum ba'd alladhi ya'idukum ya qaumi wa ya qaumi maliya ad'ukum ila shi harewa shine Habibun Najjar ko ad'ukum ila najati wa tad'unani ila an-nari tad'unani li akfara billahi. Sai gashi ya shiga cikin ma'aikatan Annabi Musa. Shine wanda ya samu wannan daraja.
وعرف الله منه الصدق.
Sai Allah ya san gaskiya yake.
فرد لسانه وبصره.
Sai Allah ya maido mai harshen shi, ya maido mai ganinsa.
فخر لله ساجدا.
Sai ya faɗi saboda Allah, ya sujjada.
وقال.
Ya ce,
يا ربي.
Irin wannan ta taɓa haruwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ga Suraqatu dan Dushumi ko? Ai shi ma Suraka da manzo Allah ya ce zai hijira, Quraisha suka suhurtai suka ce in ya har ya wanda duk ya dawo masu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a raye ko a raye, to za su ba shi raƙumi taguwa 100. To shi kuma yana so ya ci wannan taguwar. Balarabe ko raƙumi 5 kace zaka ba shi, komai zai iya, saboda raƙumin yana da ƙima wajen su. To sai ga shi yadda yake sadauki, yana iya ciwo raƙumin nan 100. To nan ana zaune wajen Ka'aba, an biɗi Muhammadu, an biɗi Sayyidina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar, an rasa, ba a san inda suke ba. Sun gama wannan nema, wanda suka shiga cikin wannan kogo an gama har an yanke ƙauna, kuma ba hanya aka bi daidai ba, an bi hanya ne ta gehe. Dama sai da aka biɗi wani mutum wanda ya san hanya, kuma abin da zai baka mamaki, wanda ma aka biɗa ya biɗi ya gwada hanya ba musulmi ba ne. To sai suka samu hanya suka bi. To shikenan sai wani yake cewa shi ya gansu, ya ga wasu mutane kamar su, ana zaune wuri, ana zaune wata majalisa nan cikin Makka, sai ce ya gansu. Shi kuma Surakatu gudun kan wani ya cira kumman sai ya ɓadda sau, sai ce haba, wannan mutane yanzu ai ko ina za su riga sun kai inda za su tafi, ko ina za su tafi. Haka nan dai kila ma wasu ne ka gani mutanen da aka yi tun kwana kaza. Sai da ya sarautar da mutanen duka baki ɗaya, sai ya je ɗauki raƙumi sai ya bi su, ka gane ko? Sai ya bi hanya, shi kaɗai yake so ya samu raƙumma. Da ya tafi har ya kai kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har an ce har yana jin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai na Abubakar na ce mashi gashi nan an biyo mu ha ya Rasulullahi. Manzon Allah ce kar ka damu, la tahzan, inna Allah ma'ana, kada ka ji damu, Allah na tare da mu. To har ya kusa gab ya kai gare su, sai kawar doke shi ta shige ƙasa, ko watan bakin ko watan shige ƙasa, doke ya billar da shi. Sai ya ce wa manzon Allah da Allah ya mai addu'a ba zai sake ba. Manzon Allah sallama ya mai addu'a ya sai dawo. Da ya sake bi irin wannan ɗin dai, sai sake bi, sai dokin ya shige sai da kai gwiwa, an gane ku? Ya dai gama manzon Allah da Allah ya mana arziki, ai arziki ban karawa. Sai ya tafi, an ya tafi kuma ya bi, sai dokin ya shige har ya kai ga ciki. So Sarakata da ya ga abin nan wa'in ana ya kashanta rumiya za ya duka baki da. To shine sai ya yi alkawali da manzon Allah, ya ce ya yi alkawali da Allah, wallahi ba zai ƙara bin su ba, kuma ba zai bi wani tare da su ba. A nan ne manzon Allah ya ce haba Sarakata, kana bin mu muna ɓoyewa, wannan abin da kake ganin ana yi ana ɓoyewa, wannan abin sai ya bayyana. Ni ina ganin ma nan gaba kamar ina ganin ka duk inda baka zato sai addinin nan ya kai har kan dan sarkin Kisra, adan kayan shi sai ka daura nan gaba. Shi yana ganin abu ana ɓoyo ana, amma annabi sai ce mai kamar zai ce har da America sai an ɗauko kayanka, musulmi sun shiga sun ɗauko sun har kai sai ka sa wasu daga ciki. Ba ga ana ɓoye ɓoye nan wurin, wannan abin sai ya kai inda baka zato. A wata rana ana nan Suraka ce musulunta lokacin Sayyidina Umaru, sai gashi an shiga fada sarkin Kisra, an kwaso kayan shi duka baki ɗaya an zo da su, har da auraren shi wanda yake sa da kawahu. Ai sai Suraka ce, ka san ku wata rana manzo Allah ya taba cewa wai hanni sai na sanya kayan sarkin Kisra. Sai Umar ya ce to zo a sa maka, duk da dai sun ma yawa, amma dai sai aka same sun mai baran barakwai haka. Amma dai abin da annabi ya ce mashi sai gashi ran nan ya faru. Saboda haka su annabawa haka suke. Shi ma irin wannan aka ya zo daidai wannan, ya tafi dan ya gwangwani, amma kuma musiba ta sami, amma ta zama alheri. Shi ma Surakati ya tafi dan ya samu wannan raƙumi 40, sai gashi ya samu musulunci, sai gashi ya zama cikin al'umman manzon Allah. Shi ma Habibun Najjar ya samu addinin musulunci, ya samu zama cikin mutanen Annabi Musa, har ma wa'azi yake yi ko ƙwarai da gaske. To mu je.
وقال يا ربي.
Ya ce ya Ubangiji,
دلني على هذا العبد الصالح.
ka shiryar da ni a bisa wannan bawa na kirki.
فدله الله عليه.
Sai Allah ya haɗa shi da Annabi Musa.
فآمن به.
Ya yi imani da Annabi Musa.
وصدقه.
Ya gaskata shi.
وقيل.
So ake in mutum ya ga aya ta mai amfani ko kada mutum ya zama in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, wa in yarau sabila rushd la yattakhidhu sabila, wa in yarau sabila ghayya yattakhidhu sabila. A so ake da ka ga alama ta mutumin kirki ne ka yadda, ba sai kuma ka gani ba ka ce wasu abubuwa su hana ka.
Su da wannan kaga Allah ya masa arziki su duka guda biyan, da Suraka din da shi wannan mumina ali fir'auna din ko.
وقيل لما حملت أم موسى به
Wani ya ce yayin da mahaifiyar Annabi Musa ta yi ciki da Annabi Musa,
كتمت أمرها عن جميع الناس.
Sai ta ɓoye dukkan lamarinta ga dukkan mutane.
فلم يطلع على حملها أحد من خلق الله.
Wani ɗaya daga halittar Allah bai yi tsinkaya cewa tana da ciki ba.
وذلك شيء ستره الله تعالى.
Wannan wani abu ne wanda Allah ya suturta shi gare ta.
لما أراد به إسرائيل.
An yamunna ala bani Yayin da ya nihin an yi baiwa da shi ga bani Isra'ila.
فلما كانت السنة
Allati wulida fiha, yayin da shekara ta zo da aka yi Annabi Musa cikinta,
بعث فرعون القوابل
ilaihinna, sai Allah ya sai Fir'auna ya aika unguwar zomomi, unguwar zoma su riƙa bibiyan masu ciki.
ففتشنا النساء.
Suka riƙa binciken mata.
تفتيشا.
Bincike.
لم يفتشن.
Qabla zalika misluhu, wanda ba a yi irin shi ba kame shi.
وحملت أم موسى.
Ummu uwa mahaifi Annabi Musa ko ta ɗauki cikin Annabi Musa.
فلم يتغير لونها.
Launin ta bai jirkita ba.
ولم تكبر بطنها.
Kuma Allah ya sa cikin ta bai girmama ma bare a gane tana da ciki.
وكانت القوابل
Unguwar zomomi masu tarba haihuwa sun zamo
لا يتعرضن لها.
Ba su tarbar ta ma saboda ba ta da alama ciki.
فلما كانت الليلة
Allati waladat fiha, allati wulida fiha, yayin da dare ya wanda aka yi Annabi Musa ciki, Sai ta haife shi.
ولدته. ولا نقيب لها.
Ba mai tsaro gare ta.
ولا قابلة.
Ba unguwar zomai.
ولم يطلع عليها أحد.
Wani ɗaya bai gani ba illa uhutahu Maryama, sai ɗan uwarsa Maryama.
وأوحى الله إليها.
Sai Allah ya yi mata wahayi.
أن أرضعيه.
To ki ba shi nono.
فإذا خفت عليه.
In kina jin tsoro gare shi, to ki saka shi cikin ruwa.
فألقيه في اليم.
An ce da ta ɗauka ta saka ruwa ɗin sannan ba tare da ta yi wani abu ba, to da ba abin da zai same shi. Amma wannan dabarun da ta yi kuma alhamdulillah da ɗan adam ce shi komai sai ya ɗan hada da 'yan dabarunsa.
وهو البحر ليلا.
Shi Shi ne kogi cikin dare.
وكان لفرعون يومئذ بنت.
Binta. Shi kuma Fir'auna yana da wata ɗiya a wannan lokacin.
لم يكن له ولد غيرها.
Bai da wata ɗiya sai wannan ɗiya.
وكانت من أكرم الناس عليه.
Wannan ɗiya ta zama duk mulkin shi, dukkan wannan mulkin da ya shekara 400 da wani abu yana yi, ɗiya ɗaya Allah ba shi, ɗiya mace, kuma ɗiya ba ta da lafiya, tana da alamar albaras, ma'ana kuturta ga jikinta. Wa kana min akramin nasi alaihi, ta zama ita ce mafi girman mutane gare shi, kai ko ɗiya sarki kuma ita ɗaya gare.
وكان لها كل يوم ثلاث حاجات.
Ta zan tana da bukatu uku, kullum za ta kai mai bukatunta guda uku.
ترفعها إليه.
Za ta ɗauka su gare shi.
وكان بها فرس شديد.
Ya zan tana da albaras mai tsanani.
وكان فرعون قد جمع له الأطباء.
Fir'auna ya zama ya tattara ma likitoci, duk inda ya ji wani likita na duniya sai a kai ta wannan.
والسحرة.
Masu addu'o'i da 'yan dabo da masu tsibbace-tsibbace duk an kai su wurinta.
فنظروا في أمرها.
Sun diba lamarinta.
فقالوا.
Sai suka ce mashi, Ya kai wannan sarki.
أيها الملأ. لا تبرأ إلا من قبل البحر.
Ba Ba ta warkewa sai ta wajen maganinta za a samai wata dabba ce cikin ruwa za a samu, ƙorama za ta kawo dabbai, in aka ebi miyan dabbai aka sa mata, to sanan za ta warke. Kuma cikin Za a ga dabbai kamar mutum, kuma cikin wata kaza za a gan shi, kuma rana kaza.
شبه الإنسان. فيؤخذ من ريقه.
To za a ɗauko daga miyan wannan dabbai.
فليطلق به برصها.
Inda alama albarsu ɗin nan hito a shafa mata.
فتبرأ من ذلك.
To za ta warke daga wannan.
وذلك في يوم كذا في شهر كذا.
Rana kaza wannan abu zai faru, kuma cikin wata kaza.
حين تشرق الشمس.
Sadda rana ta huɗu sannan za a yi wannan abu.
فلما كان ذلك اليوم
Yayin da wannan rana ta zan gobe, wala ma kana zalika al-yawm, yayin da wannan rana ta zo, Fir'auna sai ya sabko.
إلى مجلس له.
Ya zuwa wani majalisi nashi.
كان على شفير النيل.
Wanda ya zan gehen Nil.
وكان معه امرأته آسية بنت مزاحم.
Yaron yana tare da matar shi Al'adar sarakuna da shugabanni da inda za su tai suna tafiya tare da iyalinsu, tare da matansu. Yana tare da matarsa Asiya binti Mizahim.
وأقبلت بنت فرعون.
Ita ma diyar Fir'auna, tunda an ce dama ran nan za a samu magani, sai ta gabato Cikin ɗan mata abokanta.
في جواريها. حتى جلست على شاطئ النيل.
Ko tana da kuturta, tunda ɗiyar sarki ce, akwai ta goma shi ai a ta wurin ta ko? Eh, masu lafiya su ta ko? In kaga ana gudun wani abu ai sai in ba wani abu ko? To mu je.
نعم.
Tare da abokanta.
تلاعبهن.
Tana wasa da su, watan zahul ma'a ala wujuhihinna, tana iba ruwa tana watsa masa ga fuska.
إذا أقبل النيل بالتابوت.
Sai aka ga kawai wani akwati ya taho cikin Nil, yana tahowa cikin korama.
تضربه الأمواج.
Kunwa tana ta tahowa da shi.
فقال فرعون.
Sai Fir'auna ya ce,
إن هذا لشيء في البحر.
Ya ce to ga fa wani abu ne cikin ruwa, ga wani abu can cikin ruwa, ga wani abu can cikin ruwa.
قد تعلق بشجرة.
Ga can ya rataya wajen wata itaciya, ituni bihi, amma za a je a taho man da shi.
فابتدروه.
Ina ruwan Allah in ya shirya abin shi, ko kai ne ba ka iya ba da za a yi ko? Kaga shi da ke gudun shi, shi ma ya aika a ɗauko shi, shi ya hito yana tarben shi ƙwarai da gaske.
فابتدروه بسرعة.
Sai aka yi sauri aka taho da aka hau jiragen ruwa, ƙananan jirage.
من كل ناحية.
Daga dukkan nahiyoyi.
حتى وضعوه بين يديه.
Sai aka aje shi tsakanin ga gaba ga Fir'auna.
فعالجوا فتح الباب.
Aka yi tam yadda za a yi a buɗe ƙofa akwatin.
فلم يقدروا.
Ba samu iko ba gare shi.
وعالجوا كسره.
Aka nemi a karya akwatin.
فلم يقدروا عليه.
Ba samu dama ba.
فدنت آسية.
Sai ta Asiya sai ta matso.
فرأت في جوف التابوت نورا.
Sai ta ga haske cikin akwatin.
لم يره غيرها.
Ba wanda ya ga wannan haske sai ita, dan ita ke da alama hasken, shi yasa ta ga hasken.
فعالجته.
Sai ta ɗan taɓa shi, ma'ana ta nemi ta buɗa shi.
ففتحت الباب.
Sai ta ƙofa ta gane inda ƙofar take.
فإذا هي بصبي.
Ai tana buɗawa sai ta ga yaro ƙarami.
في التابوت.
Cikin akwatin.
وإذا النور بين عينيه.
Sai ta ga haske tsakanin idanunsa.
وقد جعل الله رزقه في إبهامه.
Sai aka samu wannan yaro yana shan ruwa cikin ibhamin shi, babban yatsan shi, ya musu min halabana, yana tsotson nono ciki.
فألقى الله محبته في قلب آسيا.
Yana ganin shi sai ta sa Allah ya sanya zuciyar shi, san shi cikin zuciyar Asiya mata Fir'auna.
وأحبه فرعون.
Shi ma Fir'auna ya so shi.
وعطف عليه.
Fir'auna ya dinga tausayin wannan yaron.
وأقبل بنت فرعون.
Sai ɗaya Fir'auna ta zo.
فلما أخرجوا الصبي.
Yayin da aka hiddo yaron, dama ana ta shirin shi ne, an ce daga wurin wannan abin da aka gani wurin miyan shi ne maganin yake. A miyan annabi ko ai ko da irin magani a samu.
من التابوت.
Wani mai ɗayi ba wa min riqihi qadarar da armada a'awara. Wai daga miyan manzon Allah ya sa mai makanta, mai ciwon ido ya koma ya fi kowa gani. Sayyidina Ali bai yana ciwon ido, manzon Allah ya mai tohi ga idon kawai sai ya zama ya fi kowa gani ko? Ƙwarai da gaske. To mu je.
نعم.
Falamma ahraju sabiya min tabuti amadat ila ma yasilu min riqi. Yayin da aka hiddo yaro daga cikin akwati, ita kawai sai ta nihi miyan yaron.
فلطخت به برصها.
Sai ta shafa wajen ciwonta.
فبرأت في الحال.
Nan take sai ta warke.
بإذن الله تعالى.
Da izinin Allah madaukakin sarki.
فقبلته.
Sai ta sumbunce shi, waran madhu, ta ɗauke shi ila sadariha, ta jingina shi ga ƙirjinta.
فقال الغواة من قوم فرعون.
Sai halakakku wawaye daga mutanen Fir'auna masu shishigi yan hada.
فقال.
Suka ce, Ya kai sarki, inna lanazunnu anna zalikal mauludi, wannan fa muna ganin wannan jaririn fa.
أيها الملك. الذي تهذر منه بني إسرائيل.
Wannan Shi ne fa kake tsoro daga cikin bani Isra'ilan nan fa.
هو هذا.
Ina ganin fa shi ne wannan rama bihi fil bahri, aka jefo shi cikin kogi haufan minka, saboda tsoronka.
فهم فرعون بقتله.
Sai Fir'auna ya ce eh fa, sai ya hau, sai nihim zai kashe shi. Fa qala Asiya.
فقال آسيا.
Sai Asiya ta ce Allah kai mu lafiya mu ji abin da za ta ci.
نعم.
Alhamdulillah, Allah saka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Salati goma goma ga annabi. الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
الحمد لله رب العالمين. A cika da fata da salatul fati da ayatul kursi. Allah lafiya da zama lafiya dan alfarma wannan wata. Allah ya biya wa kuma bukatoci shi na alkhairi. Allah ya karɓi ibadunmu. Albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله رب العالمين.